Ya roƙi Allah kamar da ya faɗa a cikin muƙaddima, saukar Alƙur'ani yayi yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan ya azarta shi da yara guda 10. Ya sauke Alƙur'ani saboda wannan. Ya sauke tawassuli da wannan karatun Alƙur'anin nashi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya amsa masa wannan addu'ar tashi. Ya tashi kuma sai ya masa gata. Sai ya bashi biyar maza biyar mata. Kaga au yuzawwijuhu zukranan wa inathan din kenan. To sai Allah sai ya hada masa wannan. Ana nan ana nan hudun sai suka rausu. Sai shi wani Abul Qasim din da ya rubuta littafin saboda shi ya shaura. A cikin matan aka samu wanda suka koma ga Allah biyu ne, sai shauran suka wannan. To kowa so yake yi ya samu wani magaji. Don aikin alkhairi haka yake dama. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kaga da ya gama wannan me yake faɗa? Sai ce qala wa min dhurriyyati. Duk wani aikin alkhairi kamata ya a ce ba wanda zai so ya tafi wani gurin ya bar zuri'arsa. To sai so ɗan nan nashi guda ɗaya tilo da ya rage ya zamo shi ne zai gaje shi, musamman yadda rayuwarsa ta ya tafiyar da ita ga baki ɗaya harkar ilimi da bauta masa da harkar hidimar ɗaliban ilimi da makamantansu. To kamar yadda ke faɗa, sai ga shi ya tsarin yadda yake so, Ibn Jauzi yadda yake so Abul Qasim yaron nan nasa ya tafi akan shi, ba haka yake tafiya ba shi yaron. Yake gani kamar akwai ɗan wasa wasa haka ko ɗan wani wargi wargi a cikin sabgar shi. Shi ba haka yake so ba, saboda a ce a tarihin Ibn al-Jauzi kamar da wasu daga cikin wanda suka kawo tarihin suke faɗa, shi tun da ya tashi bai san wasa ba. Suna faɗa a cikin sirarsa, ɗaya daga cikin abin da Allah ya masa na ni'ima, tun yana yaro shi Ibn al-Jauzi bai san wasa ba kwata-kwata. Yara lokacin suke can suke shirya irin age mates ɗinsa wanda suke tsarokunsa na shekaru, sai can suna wasa ko ana wani ƴar gala-gala ko ƴar gare-gare ko bal misali inda a yanzu ne irin wannan, shi ba za ka gan shi a wannan gurin ba gaba ki ɗaya. Bal ana hikaitowa yana faɗa da kansa, to shi bai san wasa wai ko ya je biye wa irin harkar sabga da waye da sauransu. To sai yake so ɗan nasa shi ma ya zamo irin wannan himmar irin tashi, shi ma ya zamo ɗan nan nashi yana da irin wannan himma ɗin. To da ya fahimci tsarin ba haka yake ba, shi yaron abin da yake ya fahimci yaron nan kamar yana so ya sako-sako, to shine sai ya tashi sai ya rubuta masa wannan littafin. Wasiyoyi ne da jan hankali a cikinsu. Wannan ɗaya daga cikin abin da za ku gane kaifin basira na Ibn al-Jauzi, uslubin da ya amfani da shi a wannan littafin. Ɗansa ne, ya kamata a ce ya kira shi, shi da shi su zauna ya gaya masa ga abin da nake so ka yi. Amma saboda malami ne shi, ya san rayuwa, ya san addini, ya san rayuwa, kuma auren da zuri'ar da ya nema ba haka nan da ka ya shige su ba. Sai ga uslubin da ya fi shine ya rubuta masa saƙo a shakalin risala, wata wasiƙa ko kuma shakalin wasiya ya bashi. Wani abu sai ya fi zama wa, sai ya fi wa yaron tasiri akan ya je. Kuma shi yanzu ya rasu ƙarni na shida, amma mu yanzu gashi muna amfana da me? Da wannan saƙon da ya bar waɗannan nashi. Inda shi da shi suka zauna fa, sai dai a hakaito mana wannan abin kawai. Amma yanzu ga risalar abin da ya rubuta masa gashi yanzu tun ƙarni na shida, yanzu gashi muna amma yanzu